Ga wata sanarwa mai muhimmanci da Allah mu daure mu saurare ta. Sannan a kunan mu kansiloli, wanda yake da kusanci da wani wanda ya san baya online, da Allah ya ƙoƙarin sanar da shi wannan sanarwa. A kamar yadda aka mana alƙawarin cewa za a fara salary yau, za mu ga cewa yan uwa an fara salary. To ba kowa ne samu ba, amma dai an fara. Yanzu haka muna tattara alƙalma yau zuwa gobe mu ga me zai wakana. Abin da nake so da mu shine, mu shugabanni muna duk abin da ya kamata. Wallahi yanzu nan ban fi awa 1 da fitowa daga ofis ɗin kwamishinan ƙananan hukumomi ba, wanda sai da aka tabbatar mana da appointment za mu zauna da shi ranar Litinin da misalin ƙarfe 2. Abin da nake so da ku, mu shugabanni muna namu, a za mu yi mobilization. Mobilization, mu ba mu da opposition, duk jam'iyya ɗaya ne, da haka babu wanda za mu yi wa hayaniya, babu wanda za mu yi wa fitina, babu wanda za mu yi wa za mu kalubalanta. Amma dai zahiri za mu fito a irin salon nan na muna cikin damuwa domin a saurare mu, a tambaye mu mene damuwar mu, mu kuma yi jawabi dalla dalla, filla filla domin magance mana. Za mu yi mobilization dukkaninmu kansilin jihar Kano 484, mu fito za mu tattauna, za mu saka rana. Wannan salon da aka baku, ku yi amfani da shi, kuɗin mota ne miyo, babu neman appointment. Dukkaninmu za mu taru mu shiga gidan gwamnati. To za mu je gidan gwamnati, duk wani ɗan jarida, duk wani ɗan media da zai tambaye ku me ya faru, kar ku ce ƙala, domin ba so muke mu tona gwamnati mu sirri ba, sirrin mu sirrin mu ne. A'a, kawai mu je, duk wanda yake magana, mu so muke za mu ga gwamna. Ba zancen mu coronation, babu komai. A tsaye gwamna ya fito ya saurare mu. In ya saurare mu, sai mu tattauna irin waɗannan matsalolin. Mun keto hazo, mun keto wahalhalu da dama, mun kashe kuɗaɗe wanda a tarihin siyasa na demokuraɗiyya kuɗin da muka kashe sai dai kuɗin majalisar tarayya ko na jiha a dinga irin wannan zancen, musamman wajen sayan fom. Ba mu damuwar mu yanzu shine a ba mu dama mu mai da abin da muka kashe ba. Damuwar mu shine mun ɗauko buruka na al'umma, kowa zato ike yi a gare mu. Idan na rantse muku da Allah, a ƙarshen satin nan, yau Juma'a, gobe Asabar, Lahadi, ba ma a turo min invitation na ɗaurin aure ba, a'a, kai tsaye account za a turo mini. Sai in ji nauyin cewa ai sirri na na fasa in ce ni ma tun da zo gwamnatin ban taɓa samun ko cika ba. Wannan sirri ne bai dace mu fitar ba. Ni dai a na zaton na yaro ban ga cewa ni na yi in gano mene hikima a cikin irin wannan salon siyasar tamu, wanda mu ya kamata a ce an fi riƙe mu zam, an fi kyautata mana, domin na tabbatar muku yau kyautatuwar kansila a siyasar jihar Kano yana da alaƙa 70% na sake durƙushe jam'iyyar adawa. Mun fi kowa kusanci da al'umma. Kan aje wajen gwamna an zo mana, gwamna sai baka appointment. Ni da ku babu wanda ya sai ce sai ya ba da appointment za a gan shi. A yau ɗin nan duk da ba ma samu din, wallahi wallahi ban isa in ce maka yau ban kashe naira kaza, naira kaza, na ba wancan, na ba wancan, na ba wancan ba, domin ni kaɗai na san cewa gwamnati ta bani kuɗi ba. Wani na faɗa ma ƙarya, in faɗa wani ma neman tsokana ne, ba zai yadda ba. Saboda har yanzu muna iya yin wanka, mu sa riga, mu hau abin hawa, duk ba san da muke ba. Mun ginu akan rayuwar bashi, wanda a yanzu da ɗaya daga cikin mu zai faɗi ya mutu, ina ta sai an tausaya mana kwanciyar kabari, domin mun san musulunci mai da i warning akan bashi. Dukkanin mu kansolin Kano kaf, ban cire maka ba, zai wahala ka samu kaso 10 cikin 100 wanda ba abin su bashi a wannan halin da muke ciki. Don haka wannan abin ya kai makura, ya kai duk abin da za mu yi. Wancan appointment da muka samu shi ba za mu fasa ba. Dama appointment ne wanda za mu je akan magana da muke ta yi na neman mafita da sauran abubuwa akan allowance da sauransu. Lalle wannan ina tabbatar wanda za mu sa lokaci kowa ya zama on alert. Daga mun tattauna za mu shirya, kowa za mu yi ƙoƙarin sanar da shi cewa ga ranar da muka fitar, salin alin, babu hayaniya, babu zagi, ba da komai. Mu yi shigar mu yadda muka saba ta mu yi shigar da muka saba ta kima da karamci. Ku shiga fararen kayan ku da jajayen hulunan ku, mu to kuma za mu tafi office, sai mu wuce kai tsaye mu nemi gidan gwamna. Kar mu shirya yan jarida, kar mu komai, kawai mu ce mu gwamna muka zo gani gabaki ɗayan ba. In ka yarda cewa akwai haƙƙinka a ciki, kai ma baka ganin abin da ake yi, lalle ne ka fito mu wannan aikin tare.
Domin mu je mu zauna da mai girma gwamna, a tattauna, a nemi maslaha yadda za a inganta mana salary ɗinmu, a inganta mana allowances ɗinmu, ba domin mu gina kanmu ba, no, domin mu ci gaba da hidimta wa jam'iyya, domin mu ci gaba da kare kima da martaba ta mai girma gwamna, wanda ni da ku babu wanda ike so mu sha wahala a zaɓen 2027. So muke, ba za mu ce lalle ba jam'iyyar adawa ba, haka ba zai taɓa yiwuwa ba, amma dai da ita ɗin, amma ba za ta yi tasiri ba. Haka muke so, ga jam'iyyar adawar amma ba ta tasiri. Hakan kaɗai zai faru idan mun samu goyon baya daga ita gwamnatin jiha zuwa ƙaramar hukuma, mun yi abin da ya kamata ga al'umma. Lallai wannan zai kasance a abin ƙalubale a gare mu, a ce a wannan halin da ake ciki na tsadar rayuwa na yanzu, duk kansilan da yake waje ga maza ga karamar hukumarsa, idan ya ce maka sai ya kashe ₦5,000 sama iya kuɗin mashin kaɗai ga masu babura zuwa sakatariya ya koma zara koma, wallahi tallahi suna da yawa. Kun banda abin da yaran sakatariya da mutane masu musulama gida da waje za su neme shi, da masu tare shi a hanya, banda masu amfani da mota zuwa mai su je cikin sakatariya. Wannan duk lissafe lissafe ne. Idan har yanzu salary ɗinmu yana nan a 153 kamar yadda aka yi caretaker, kuma wannan farko ne fa, na biyu sai an rage shi, sai ya dawo da 40 da wani abu, sai an ce wani haraji na jam'iyya ko dai wani abu mai kama da haka. Da haka a taƙaice, ku yi haƙuri, ku ci gaba da haƙuri. Muna tattara alƙalma mu tabbatar da abin da ya faru kenan, sannan za.